Tirƙashi. Tsokacin Nafisa Abdullahi cikin kuka zuwa ga Adam A. Zango da kuma murmushi. Haka zalika ta daga can ɗayan ɓangaren Raba Gardama ya yi abin kunya akan wani abu da ya aikata yanzu. Kamar dai yadda a yanzu haka sai ku biyo ni cikin wannan bidiyo domin ku ji halin da masana'antar Kannywood take ciki, inda abubuwa da dama suka yi ta ɓullowa tare da faruwa. A cikin wannan bidiyon muna tafe da abubuwa da suka faru a masana'antar Kannywood tare da yadda Nafisa Abdullahi ta yi wata sanarwa akan Adam A. Zango tare da bayyana soyayyar ta ma da ta yi. Idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya an gudanar da wani gagarumin taro na 'yan masana'antar Kannywood, wanda wannan taro ya ƙara tunawa da baya, inda ya tayar da wata tsohuwar soyayya tsakanin Adam A. Zango ɗin da Nafisa Abdullahi. Bayan faruwar wannan abin ne kuma kwatsam muka yi karo da wannan bidiyo na Nafisa Abdullahi ɗin dangane da yadda take ci gaba da nuna soyayyarta da Adam A. Zango kuma abokin aikinta. Duk da cewa a cikin 'yan makonnin nan da suka wuce Adam A. Zango ɗin ya angwance da wata fitacciyar jarumar Kannywood mai suna Maimunatu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A yanzu haka masana'antar Kannywood ta zo da wani sabon salo, inda Nafisa Abdullahi ta jawo cece-kuce a cikin masana'antar fim ɗin. To bayan duka-duka faruwar waɗannan abubuwa kuma, Raba Gardama shi ma ya tayar da rikici a Kannywood. Wasu zafafan hotunansa ne suka bayyana wanda suka ba wa al'umma da dama mamaki. Kafin mu kawo muku irin bidiyon da muke tafe da su na yadda Nafisa Abdullahi ɗin ta yi maganganu a kai, bari mu tattauna a kan fitaccen jarumin Kannywood Abba Galadima, wanda aka fi sani da Raba Gardama. Raba Gardama ɗaya ne daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood waɗanda tauraruwarsu take haskawa a yanzu. Sannan yana ɗaya daga cikin jaruman da suke acting a cikin fina-finai kamar irin su Labari Na da Wata Shida da dai sauran manya-manyan fina-finai a Kannywood. A cikin waɗannan 'yan makonnin mun ƙara karo da wasu zafafan hotunan Raba Gardama ɗin a cikin wayanmu, inda muka ga yadda Raba Gardama ɗin yake rungume-rungumen mata, wanda kuma hakan ya saɓa wa addinin Musulunci matuƙar mace ba muharramarka ba ce. Amma dai sakamakon kiyayewa da kuma ba ma son yaɗa alfasha, a kawai za mu ba Raba Gardama ɗin shawara ba tare da mun nuna muku waɗannan hotuna ba. Raba Gardama, idan kana jin mu, ya kamata a kiyaye a matsayinka na ɗan uwanka, a matsayinka na musulmi mai fatan idan ka mutu ka shiga aljannar Firdausi ko kuma ka shiga aljanna ba tare da ka sha azabar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba. To masu kallon mu da masu sauraron mu kuma sai ku gyara zama tsaf domin ku kalli wannan bidiyo kamar yadda muka labarta muku da muke tafe da shi dangane da Nafisa Abdullahi ɗin kamar haka.
Ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, mai sauraro, idan har ba za ka manta ba, shekaru da yawa Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi sun zabga soyayya a masana'antar Kannywood, wacce har ta kai ta kawo mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa ba za su auri juna ba. Kwatsam kuma sai jarumin da jarumar suka samu saɓani suka rabu, inda a yanzu haka an yi shekaru ba a haɗu ba, inda a yanzu haka kuma a shekaran jiya suka haɗu a wajen bikin taya murnar Ali Nuhu na shugaban tace fina-finai da aka bashi, kamar yadda a lokacin mutane sun nuna musu yadda soyayyarsu take ƙarara, duk da an daɗe ba a haɗu ba, amma kana ganin kallon da suke kai kasancewa akwai wani abu a ƙasa. Hakan ne sa mutane da yawa suka yi ta fatan alkhairi, inda a yanzu haka wasu da yawa suke ta bawa Adam A. Zango shawara kan cewa Nafisa tana son sa, kamata ya a ce ita ya aura. A yau ma sun je wajen Abdulhamad Mai Kwashewa, kamar yadda sun yi wani taro, inda a gurin ma sun yi nishaɗi, inda a yanzu haka Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi kawai dai ga bidiyon ku saurara ku kalla.
Abin ya yi yawa kuma dole mu yi kishi mu raba. Ok, wallahi na rama yanzu wallahi saboda mutum da za ka ce ya gudu.
Mana simple.
To mai sauraro, wannan bidiyon ma a yanzu haka da ka kalla ka ga irin abubuwan da suke yi na ƙauna a ciki, kamar yadda ka san cewa Adam A. Zango ne ce a kusa da Nafisan zai tsaya a yi hoton, inda su kuma su Abdul Ahmad mai kwashewa da Sadiq Sani Sadiq suka ce ba zai yiwu ba, sai dai ya koma gefe, sai sun nuna kishinsu ƙarara. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi farin ciki ganin yadda Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu tamkar yadda suke da, duk da dai a yanzu haka wani ƙwaƙƙwaran abu ne ya haɗa su zai ƙara raba su, domin kuwa Nafisa Abdullahi ba mazauniyar Najeriya ba ce ba, kamar yadda a yanzu haka tana gama abin da ya kawo ta za ta ƙara ficewa inda take ci gaba da rayuwarta. Inda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan abin da ya faru, haka zalika kuma wannan fatan da aka yi ya sada zumunci, domin kuwa ya haɗa mutane da yawa waɗanda suka daɗe ba su haɗu ba. Hakan ne sa wasu da yawa suke fatan Allah ya sanya alkhairi akan muƙamin da aka bawa jarumi Ali Nuhu. To mai sauraro, a yanzu haka ka ga dai yadda soyayyar Adam A. Zango da jaruma Nafisa Abdullahi take yunƙurin dawowa, domin kuwa an daɗe ba a haɗu ba, hakan ne sa duk waɗannan abubuwan suka faru. Kuma na san cewa kai ma ka ji daɗin abubuwan da suka faru, domin kuwa bai kamata a ce su ringa gaba a tsakaninsu ba, duk da dai ba gaba suke a tsakaninsu ba, ba sa haɗuwa ne a guri ɗaya, ita tana can shi kuma yana nan, kaga babu yadda za a yi su haɗu. A yanzu haka duk wanda ya kalli bidiyon sai ya yi farin ciki, haka zalika kuma sai ya ce gaskiya ya burge su, domin kuwa ganin yadda suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Muna fatan Allah ya ƙara haɗa kansu, amin summa amin. Waɗanda kuma suke fatan cewa Adam A. Zango ya auri Nafisa Abdullahi idan matarsa ce dole zai aure ta. Haka zalika ka san an ce matar mutum kabarinsa, mutum ba zai taɓa mutuwa ba, dole sai ya auri matarsa. Idan rabansa ce sai ka ga ya aure ta ko ba yanzu ba, idan ba rabansa ba ce ba kuma babu yadda za a yi aure ta. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan bidiyoyin da ka kalla? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke.